A ƙarshen makon jiya ne wata
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa musulmi, na fata alkhairi da fata ana cikin koshin lafiya. Barkamu da wannan safiya ta Talata. Alherin da ke cikin wannan safiya, Allah mai rahama mai jin kai sa da dukkan alkhairin da ke ciki. Aka san haka kuma Allah da rahama shi jin kanshi ya kare mu da kare shi, albarka annabi da alqur'ani. Ina lokacin musulmin duniya fata alkhairi, fata ana cikin koshin lafiya. Jama'a, ai partager, ai liking, ai abonner, ai subscribing. To masha Allah, a isar da sako, ai sharing ko da biyu ne ko da abin da ya samu, dan dai yan uwa su karu. To masha Allah, dangane da buɗe boda ta tsakanin Nijar da Benin, wanda ministar na cikin gida Janar Tumba da tawagashi sun isa ƙasar Benin tun ranar Juma'a da ta fice. To a wannan ministar ya kawo magana biyu wadda ta fito daga itakin Nijar. Abu na ɗaya, na farko ya ce za a sa hannu bisa kan sharuɗa guda biyu. Ya ce wannan zai bada, in an yi wannan zai bada dama a buɗe hanya. To har yanzu dai ba mu samu cewa Benin ta sa hannu ba a bisa kan wannan sharuɗin. Muna nan dai muna jira dan ka ku gauta ku ji. Wannan sharuɗin su suka ɗan tsaye da wannan abubuwan, kuma a musulunci ya kamata ma a yi su. Tun bai ce dole ita Benin in suna so lalle a buɗe wannan hanya,
Magana wadda ta gaskiya, wannan tsari da
to sojojin da suka kasa ga jibge bakin iyaka ta Nijar na ƙasashen Turawa, su faɗi soji nawa ne kuma su gusa su daga nan.
ko addinin Musulunci Sharuɗa saboda a samu
Ko ba haka ba? Sun ce su gusa su daga nan.
Kuma kada yaudara da cin amana su shigo a cikin al'amari.
Shi ne magana ta gaskiya, su gudda su daga nan, tunda mun ba mu aiki da su. Kuma wannan abin da aka kasu ba don komai ba ne, ƙasar mu ce ake mahari. Wannan target ne na ƙasar mu, mun sani. Duk duniya mu ba mu kwata ba ne, ba yara ba ne, mun san abin da muke yi. Sannan magana na biyu, me yake tun bai ce kuma a samu labari, a samu renseignement. Ba wai ana nin dole sirrin ƙasarsa ba sai sun buɗe a harka ta tsaro, tunda yan iyakan nan, yan ta'adda ba san adadin su ba, suna da yawa. Kenan dole a samu, tunda suna so su yaƙi su bi, tunda su ma ana kai musu hare-haren nan da za a rantsar da shi ma an kai wani hare-hare. Kenan a samu bayanai guda biyu na harkar tsaro kuma wanda za a gamu alisalam a yi aikin wannan tare, su su taro, su su taro, tunda iya da tun bai ce ba a san iyakarsu ba ko su nawa ne, turo su ne ake. Kuma ana haɗa baki da wasu 'yan ƙasashen mu da makwabtan mu, ana haɗu ana yin wani abu. Kenan in za a yi yaƙi, a tsaya ƙasa da ƙasa, a yi rijejeniya wadda take wannan a musulunci ma ya kamata. Kuma wannan magana da ya huɗu, to wannan magana da a cikin wannan bidiyon da wasu 'yan Jamus suka sa, wai aka samu wani mai kuɗi, sunan nashi ya kwance mana, wanda yake Tawa, wai cewa wai ba lalle ba ne dole sai ita Niger an mata yadda take so.
Mabukaci
Kuwa ina ruwanku da harkar Turawan da suka zo suka ajiye a ƙasashen su? Kenan ku yana kun ga wannan duk salon muna huci ne daman ku ƴan masu ni wallahi ce nake, in Allah baka kuɗi ya baka kwanci hankali da nutsuwa, da hankali da nutsuwa. Ashe wasu kuɗin wani an bashi kuɗin kawai haukata shi ne. To mun ga haukan ku lokacin da aka rihe boda, ba abin da za ku gaya mu masu kuɗin, ƴan kasuwa masu zuwa su je su sayo su kawo kaya. Ai abin da za ku zo ku sawo gaba shine naku. Ai ba abin da gwamnati bata muku ba. Dan mi? Dan ku kama talakawan ƙasa sauƙi bisa halin da ake ciki. Kuma dukkan abin nan in ta yi daɗi, gaba ɗayan mu ne za a ji daɗi. Nan ba abin da ba a muku ba. Da aka liƙe hanyar da aka ce za a kawo hari, shi kenan mu buɗe hanya dan kawai muna sakararru, muna mahaukata, muna yin iska, wanda dama ga wanda Allah ya turo a banza ku yi ta kwashe musu arziki. Shikenan sai a buɗe hanya, buɗe boda kawai a yi ta cutar da 'yan ƙasa. Dan sai a ce ƙasa ba da kamar ƙasar wani, babu ban mu da 'yanci. Aka rihe bodan nan bayan bawan Allah nan, bayan Allah nan, sojojin nan suka riƙa raka ku har Togo. Jirgi nawa, man jirgin kun san nawa yake? Soji da za a tada kun san nawa za a ba su? Kun san motocin su nawa za su sha? Eh, ka a ba su komai ma, sojin motocin da za a sa ma mai kun san mai nawa ne za a sa shi? Su je su ɗauko su kuzo Burkina, gashi nan su ma su kama a zo ana take kime wai wani ƴan ƙasa ma su zo su kama ma ƴan Nijar, wai masu kuɗi sai an masu sawa kana sai an sawo kaya ko zo ku ƙara ma kaya. Ai gwamnati ta san abin da kuka kuma talaka ya san abin da kuka yi. Kun yi rishin kishi ba ku da, kun yi rishin zuciya ta banza, zuciya ku ta banza ce, ba ku amfani ƴan ƙasa ba. Ba abin da zai ku je ku sayo in kuna so ku je ku so ba a buɗe mun kar Allah sama a buɗe bode. Ku je ku sayo shi 100 jine jika 100 jina da ku je ku sayo shinkafa jika 5 ma, ku zo ku sai mu ita jika 100 mun saya. Mu Allah yake tare da mu, Allah yake tare da mu. Mu yanzu akwai abin da za ku zo ku ga masu sayo kaya wannan na Niger, wanda yau duk duniya ku tsakaninmu da ku in ban muku Allah ya zama mu zama muku adalci kuma Niger adalci, saboda wani abu kaɗan Ku tsaya ku riƙa son kai, kuna nuna wani akwai abin da za ku jama'a. Bayan wannan bidiyon sannan da na yi, ga wani bayani da zan yi. Kun san akwai wata ADS, wata group ta délinquants wanda suke France, wanda su ma dai yanzu dai ya tabbata dai hauka suke. Haukan nasu ya tabbata. Wata group ce wanda ku kun san su, irin su Mai Jibril, wanda suka fito suna ta bayani a bisa réseaux sociaux. Yanzu magana da suka yi, sun ce cikin kwana 2 an kashe soji 265. Yanzu dan Allah jama'a, yanzu a kwana 2 da suka wuce a Nijar, a wani wuri ne aka kashe soji 265? Dan Allah dan Annabi dai jama'a, magana ta gaskiya an mun zo mu ta. To ku amsa lokacin da za ku je ku yi ba'asi a gaban Allah. Ƙarya tana da daɗin haɗi, amma tana da laifi mai girma a wurin Ubangiji. Ka faɗi san ranka ka ji daɗi, 'yan wanda suke biye ka su ji daɗi, ka shirya ƙarya. To akwai lokacin da zaka ba da bayani kuma gaban Allah, lokacin da kuma abin bai maka rana. Wannan ƙarya ce kuke, duk duniya an sani, mu Nijar mun sani ƙarya ce. Babu wani soja 206, 266 aka kashe a Nijar. Wannan ƙarya ce kuke, haka kuka hayo. Kuma muna so wa mu gaya muku ma da cewa ba wasu 'yan siyasa ba ne ko wani mai kuɗi ko kuma wani soji ko kuma wane ne ya tura ku karatu. A'a, ƙasa ce ta tura ku karatu. Ba da kuɗin ƙasa ne ma, in ne aka muku, da kuɗin ƙasa ne aka muku. Ku 'yan ƙasa ne, ku yi aikin ƙasa. Kamar aka ce kishin ƙasa, ku zo ku kishin ƙasa. Amma kun zo kun rataye, kun yi wata ƙungiya daban ta wadda za ta cuci Nijar, ta cuci al'ummar Nijar. To mu da ku Allah isa, ba abin da mu ku Allah isa. To zarcin da kuka mana Nijar, Ubangiji Allah mai da shi a gidajen uwayenku da ɗiyanku da dukkan iyalinku, abin da kuka ma Nijar. Mu haka ne kawai tsakace. Wannan maganar kuka yi, mun muku Allah isa. Kuma sai kun zo gaban Allah, sai kun yi fa'asi. Kuma in gaske ne, ku huto ku haɗi sunayen sojojin da aka kashe a cikin wannan kwana biyun da aka yi. Ku zo ku faɗi tun daga ai abin da kuke ne, daga ranar da aka hari, ranar Alhamis aka ka hari da sahi ƙarfe 6 zuwa ranar Juma'a zuwa Asabar, sai ku zo ku faɗi mu sojoji nawa ne aka kashe a cikin Nijar. Mu dai mun ga aikin da soja suka yi, kuma alhamdulillah, kuma mun ga wanda dai suka aka ba da ba'asir da su wasu. To wannan da kuka ƙara ƙarya ce, kun ta yi ƙasar maƙaryata, ƙasar yaudara. Allah Ubangiji ta da ku da wa'annan da kuka ta wurin su turawan wannan. In radda za a tashi alkiyama, Ubangiji Allah ka tada su da wannan abokanin su, ƴan uwansu turawa. Mu Allah ka tada mu da al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da manzon Allah. Ƙarya dai tana da daɗin haɗi, kuma tana da girman zinifi a wurin Allah. Da ƙaramin ƙarya da babbar ƙarya duk ɗaya ce a wurin Allah. Ba ruwan Allah da wani kayi ƙarya, kayi ƙarama ko kayi babba. Yawwa, wannan ƙarya ce. Al'ummar Nijar yau sun san ƙarya kuka yi. Assalamu alaikum jama'a. Wannan duk in sun yi bayani zan mu hoto mu ƙaryata su. Ƙarya ce suke, ƙarya ce suke, ƙarya ce suke. Kuma duk duniya, duk Nijar kun shaida a ina aka kashe soji 200 cikin kwanan nan. Wannan abin da aka yi, soji 200, soji 200. Ka Ubangiji Allah isa da mu da ku. Kai, kuɗin Nijar ma da aka hudda aka ba ku ta ƙasashen wajen, mu ba mu yahe ba, sai Allah ya saka mu. Eh, Allah ya saka mu wannan abin da kuka yi. Ina amfani irin wani abin, wannan tozar ta ƙasar ku? Ɗiyanku sun zo, kun kawo ma ɗiyanku tarihin da gobe mun mance ɗiyanku sai mun haɗi musu. Uwayenku makiyan Nijar ne, kuma makiyan Nijar ne. Eh, dan ɗiyanku ma ba mu yarda da su, har jikokinku. Yan asara kawai, wulakantattu. Allah wulakance ku abin da kuka ma Nijar. Salamu alaikum.